Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat, kashi na 53, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniya Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Khadija na kwance da Umma misalin ƙarfe 11 na dare. Umma ta ce a Khalil da matar shi. Khadija ta ce suna can lafiya. Umma ta ce ya sani kika taho? Khadija ta gyaɗa kai ta ce eh, ya sani Umma. Umma, Aliyu ne ya rako mu ma. Umma ta ɗaga kai tana kallon ta kafin ta ce yana ƙasar ne? Khadija ta gyaɗa kai ta ce eh, can yake zama. Umma bata ce komai ba ta koma ta kwanta. Khadija ta dinga nuna ma Umma kayayyakin da Sudais ya sa mata a lefe ta waya. Don komai ya siya sai ya lura sai ya komai ya siya sai ya tura mata ko tana so. Umma ta ce masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Khadija ta ce amin. A hankali ta ce but Umma, ni ta yaya zan ci gaba da karatuna na ya aure? Ko ki ce masa kawai ya bari ni can a ƙasar in gama kawai. Idan an yi auren ko? Umma ta ce kwana nawa ne mutum ne hutun naku? Khadija ta ce ba yawa fa, wata ɗaya ne da 'yan satuttuka. Umma ta ce bikin kuma nan da sati nawa ya ce miki? A hankali ta ce 2. Umma ta ce ke ma kin san ba zai hana ki karatu ba, kar ma ki ce masa komai, amma na tabbata zai bari ki gama. Khadija ta ce to Umma. Umma ta ce Allah ya kai mu lokacin lafiya. A hankali Khadija ta ce amin, amma Umma sai gabana ya yi ta faɗuwa. Umma ta ce sai ki yawaita addu'a. Babu abin da mutum ya isa ya miki wanda Allah bai miki ba. Washegari da safe tun da Jidda ta tashi take tunanin yadda za a yi ta san inda Sudais zai je. Ganin har ya gama shiryawa cikin suit yana zaune a dining yana shan shayi. Ta sa hijabi ta fita kamar za ta zub da shara. Ko amsa gaisuwar mai gadi ba ta yi ba, sanin duk bakinsu ɗaya da Sudais, komai ya faru a gidan sai Sudais ya tambaye shi. Kamar ƙawayenta nawa suka zo a rana, kuma duk da jan kunnen da take mishi to dole sai ya faɗa mishi. Ko da fita ta yi daga gidan dole Sudais ya sani. Har bakin titi ta taka suka gaisa da mai filin ɗin gas ɗin da ke bakin titi. Lokacin da ta tsaya a wajen mai refilling ɗin gas ɗin ne ya ce, "A'a, Maman Amira, ba dai har gas ɗin ya ƙare ba. A haka kamar muna shan gas a gidan." Ta ce a'a, ni ba maganar gas ce ta kawo ni ba. Wani taimako nake so kai min don Allah, kuma wallahi ni mai biyan ka ko nawa ne, amma kuma sirri ne tsakanina da kai. Tana magana ne tana kallon cikin layin ko za ta hango motar Sudais. Rabilu ya ce to. Sirri kuma menene ya faru Maman Amira? Ta ce ka ga ba ni da wani abu ba ne. Yanzun nan abban Amira zai fito a motar shi. To don Allah so nake ka tada mashin ɗinka ka bi bayan shi ka gano min inda za shi. Wallahi ko nawa ne ka buƙata zan biya ka. Kar ka ji komai, ba wani sanin ka yi ba. Dariya sosai mutumin ya ce, kai yanzu shi baristan zan bi a mashin Maman Amira? Ta haɗe rai ta ce, kai dai biyan ka zan yi, babu ruwanka.
Kuma ku ɗin ne ai sai da haka. Ban yarda da takun shi ba ne kwanan nan. Yanzu dai don Allah ka rufe kwantena ɗin nan ka hau kan mashin ɗinka. Ka jira idan ya fito, kowane lokaci zai fito, na sani. Zuwa anjima zan dawo in ji yaya ake ciki. Da kuɗinka kuma zan taho insha Allah. Daga haka ta koma cikin layin. Ta kusa gida sai ga motar Sudais kuwa. Ɗauke kai ta yi, ya tsayar da motar yana kallon ta ya ce, "Jidda." Ta juya fuska a ɗaure tana kallon shi ya ce, "Da izinin wa kika fita kuma ina kika je?" Tana nuna masa gidan da take kusa da nasu ne ta ce, "Matar gidan can ne ta kira ni yaronta ya ƙone da mai." To sai kan in je kenan ko? Ko baka ga a gigice na fita ba. Rufe gilas ɗin shi ya ja motarsa ya wuce, ta taɓa baki ta shige cikin gida. Ofis Sudais ya nufa direct don client suna jiran shi a ofis. Khadija kam da take kicin tana duba miyar kuɓewar da Nani ta ɗaura, ta juya tana kallon Shirim take miƙa mata waya. Ta haɗe rai ta ce, "Waye yake kira yanzu kuma?" Ya ce, "Doctor ne." Ta ce, "Na ce kar ka sake kawowa, ba ka ji ko?" Ya ce, "Ki yi haƙuri anty." Daga ya juya ya koma da wayar. Khalil ne yake kiranta tun ɗazu ta ki ɗaukan wayar. Da ya kira sai Shirim ya kawo wayar don ya san don yana hannun shi wayar. Umma da ke jin su a falo ta ce, "Wa ke kiran ki ba za ki ɗauka ba, Khadija?" Turo baki ta yi tana juya miyar ta ce, "Umma, namba ne ban sani ba kuma ba na son na ɗaga." Umma ba ta ce komai ba duk da ta ji sanda Shirim ya ce doctor ne. Khadija ta sauke miyar ganin ya yi ta haɗe plate ɗin za ta wanke. Sai ga Shirim ya dawo da waya yana miƙa mata. Wani kallo ta yi masa ta ce, "Kana son duka ko?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Anty, yanzu wata namba ce ba a yi saving ba." Karɓar wayar ta yi ta ga Aliyu ke kiranta, ta yi picking call ɗin ta kai kunne ta shiru. A hankali ya ce, "Iman, ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau, ya su Mommy?" Ya ce, "Duka suna nan ƙalau, ina Shirin?" Ta ce, "Gashi." "Ya jikin nashi?" Ta ce, "Ya ji sauƙi. Kawai dai tari ne ya rage mai." Ya ce, "Okay, to ba shi wayar." Miƙa ma Shirin wayar ta yi ta ci gaba da abin da take. Bayan wani lokaci ya dawo mata da wayar. Share hannunta ta yi ta amsa ta kai kunne. Aliyu ya ce, "Baby wai zai zo wajenki. Baby wai za ta zo wajenki. Shi kenan ko?" Khadija ta ce, "Yaushe za ta zo?" Ya ce, "An jima zan kawo ta." Khadija ta ji daɗi a ranta ta ce, "To ina jiranta sai ta zo." Ya ce, "Okay." Daga haka ya katse wayar. Bayan azahar Umma na zaune a falo da Nani suna lissafin abubuwan da za a siyo a Dubai na kayan ɗaki. Ita dai Khadija tana kwance tana danna wayar ta kiran Aliyu ya shigo wayar. Ɗagawa ta yi ta kai kunne tana jin shi ya ce, "Muna ƙofar gidan, Iman." Khadija ta miƙe zaune ta ce, "Okay, ga ni nan fitowa." Katse wayar ta yi tana kallon Umma ta ce, "Umma ta iso, bari in je in shigo da ita." Umma ta ce, "To sai kin dawo." Mayafinta ta yafa ta fita zuwa ƙofar gida. Fitowa Baby ta yi daga mota, ganinta ta ƙaraso da sauri ta rungume ta ta ce, "Khadija." Khadija ta yi murmushi ta ce, "Baby, ya su Mommy?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, suna gida, sun ce na gaida ku." Khadija ta ce, "Ayya, ina amsawa." Ali ya fito daga motar yana kallon ta ya ce, "Ina Shirin ɗin?" Ta ce, "Yana ciki." Ta kama hannun Baby ta ce, "Mu shiga ciki." Baby ta kalli Aliyu ta ce, "To yayanmu, na gode, sai an jima." Khadija kawai yake kallo ya ce, "Ki kawo min Shirin ɗin sai mu je gun Mommy su gaisa." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "To." Da fara'a Umma ke ma Baby sannu da zuwa. Khadija ta kama hannun Shirin bayan ta ɗauko masa takalmin shi tana kallon Umma ta ce, "Umma zai je su gaisa da Mommy wai." Umma ta ce, "To Allah ya kiyaye." Daga haka ta fita da shi. Aliyu ya kama hannunsa yana kallon shi ya ce, "Gobe zan koma, Iman." Ta kalle shi ta ce, "To Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Har za ta tafi ta juyo ta ce, "Amma please Kwana Baby za ta yi ko? Ya ce ban sani ba, ki tambaye ta. Ta ce to. Daga haka ta wuce ciki bayan ta yi ma Shirin da ke ta ɗaga mata hannu murmushi. Khadija ita kanta ba ta san za ta sake da Baby haka ba. Sosai shakuwarsu ta dace ta dawo take tunawa irin halaccin da Baby ta yi mata a gidansu. Hira kawai suke tana ba Baby labarin abubuwan da suka faru bayan ta bar gidansu. Tun Baby na kallon ta cike da tausayi har ta fara kuka ba tare da ta san tana yi ba. Khadija ta zaro ido ta fashe da dariya ta ce kuka kuma Baby, to an gama labarin. Baby na share idonta ne a sanye ta ce don Allah ki ci gaba Iman. Mara imani ne kaɗai ba zai zub da hawaye ba a labarin nan naki. Khadija ta yi murmushin ƙarfin hali ba ta ce komai ba. Baby na ci gaba da share hawayenta a sanye ta ce ki ci gaba please Iman. A hankali Khadija ta ci gaba da bata labari. Har ƙarshe kuka kawai Baby take, Khadija na kallonta. Baby ta ce, don Allah Iman ki yafe wa yayana please. Khadija ta yi murmushi ta ce, ba dole in yafe masa ba Baby. Na yafe mishi tuntuni, Allah ma muna masa laifi ya yafe mana balle kuma ɗan adam. A hankali Baby ta ce Allah ya saka wa barista. Shiru Khadija ta yi tana kallon ta can ta yi murmushi a hankali ta ce, ai shi zan aura Baby. Kallonta Baby take da mamaki ta ce yaushe? Khadija ta ce nan da sati 3 ne bikin. A sanyaye Baby ta ce shi ne baki sanar mana ba Iman. Haushinmu kike ji har yanzu ko? Khadija ta ce ayya ba haka ba ne. Kin ga jiya muka dawo, ai dama nufi na idan na dawo in kai ma momi kati. Baby ta ce ya Ali ya sani? Girgiza mata kai Khadija ta yi. Baby ta ce to Allah ya kai mu lokacin ya sanya alkhairi. Amma barista a nan garin yake? Khadija ta ce eh nan yake. Ai kin san shi. Baby ta ce a'a ban san shi ba. Khadija ta ce ranar da muka je gidanku ai tare muka je da shi. Baby ta ce ai su biyu ne ranar. Khadija ta ce an jima zai zo sai ku gaisa. Baby ta ce Allah ya kawo shi. Khadija ta dinga lallaɓa Baby ta kwana a gidan nan. Ganin ta fara cewa yamma ya yi. Baby ta ce ai ban ce ma momi zan kwana ba. Khadija ta marairaice ta ce please baby, kin ga ko abokai ba ni ko ƙawaye ba ni da su, ko da yaushe ni kaɗai. Zan ce wa Umma ta kira momi ta ce za ki kwana. Bata sake sauraron Baby ba ta fita ta sanar ma da Umma, sannan ta sa mata lambar mom ɗin su Aliyu a wayarta ta kira ta. Tana sa mata ta fita ta dawo ɗakin ta gun Baby tana murmushi ta ce to yanzu Umma za ta kira ta. Babu yanda Baby ta iya haka ta haƙura za ta kwana a gidan. Bayan sun idar da magariba suna zaune ɗaki Baby na ba ta labarin halin da Ikilima ke ciki. Duk jikin Khadija ya yi mugun sanyi. Ringin ɗin wayarta ya sa Baby ta yi shiru. Ɗagawa ta yi ganin barista ke kiranta, bayan sun gaisa ya ce ina waje. Murmushi ta yi ta ce to ai shigowa za ka yi. Sudais ne ya ce gaskiya dai ba zan iya shigowa ba. Miƙewa Khadija ta yi ta ɗau mayafinta ta ce to ba za ku gaisa da Umma ba? Ya ce sai na yi shawara da ke. Sai gobe ko kuma jibi zan zo na gaishe ta. Murmushi ta yi ta ce to ga ni nan fitowa. Daga haka ta katse wayar ta kalli Baby ta ce Baby mu je ki raka ni sai ku gaisa. Dama kin ce ba ki san shi ba. Baby ta ce a'a je ki dawo ke dai, kawai dai ki miƙa min gaisuwa. Khadija ta ɓata fuska ta ce don Allah ki taso mu je. Baby ta yar dariya ta ce to na ji, tashi mu je. Ta ɗau gyalenta suka fita a ɗakin. Sai da Khadija ta fara shiga ɗakin Umma ta sanar mata za su fita gun Sudais ne sannan suka fita. Yana tsaye jikin mota sanye da ƙananan kaya ya rungume hannunsa. Tunda suka fito yake kallon Khadija, Baby ce ta fara sallama ta ce ina yini.
Tsaya sannan ya dube ta da murmushi ya amsa sallamar ta ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, ya aiki?" Ya ce, "Mun gode wa Allah." Daga haka ta juya ta ce, "To Iman, sai kin shigo." Tana faɗin haka ta shiga cikin gida. Khadija ta dawo gefen shi ta tsaya ta ce, "Welcome, my barista." Ya zaro ido a hankali ya ce, "Ko?" Ɓoye fuskar ta ta yi tana ‘yar dariya ya ce, "Kun zo lafiya dear?" Tana kallon shi ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ashe dama kina da ƙawaye?" Ta zaro ido ta ce, "Baby ce, ƙanwar Aliyu." Shiru yana kallon ta can ya ce, "Tana zuwa nan kenan?" Khadija ta girgiza kai ta ce, "A'a. Tun bayan rasuwar takwaranka sai yau ta sake dawowa." Ya ce, "To ya aka yi ta san kin dawo, ko kuna waya ne?" Ta ce, "A'a fa, na san Aliyu ne zai ce mata mun dawo." Yana kallon ta a hankali ya ce, "Aka yi Aliyu ya san kin dawo?" Shiru ta yi ta kasa kallon shi. Bayan wasu 'yan sakanni ta ɗago kai ta ce, "Sorry, ban gaya maka ba, shi ya rako mu jiya saboda Shirin ba shi da lafiya." Ya langabar da kai ya ce, "Da gaske?" Ba ta ce komai ba. Ya ɗan yi murmushi shi ma bai ce komai ba. A nan ne ta yi magana ta ce, "Ai baby ita ce ƙawata tuntuni. Farkon zuwa na gidansu ne kaɗai muka samu matsala, amma bayan wannan lokacin ta zama mai mutunci a gare ni, ta ɗauke ni kamar 'yar uwarta, tana so na sosai, ni ma kuma ina son ta." A sanyaye ta ƙare maganar yana gyaɗa kai ya ce, "Ai hakan ya yi kyau." Ta ce, "Me yasa baka zo da Little Amira ba?" Ya ce, "Ba daga gida nake ba." Khadija ta ce, "Ok, to ko ruwa ban kawo maka ba, zan iya kawo maka?" Ya ce, "Daga wajen cin abinci fa nake yanzu haka." Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Kai da za ka koma gida kuma mu na zuwa wajen cin abinci da daddare, barista?" Murmushi yana shafa gemunsa bai ce komai ba can ya ce, "Shirin fa?" Shiru ta ɗanyi ta ɗago kai tana kallon shi ta ce, "Ya yi bacci." Ya zaro ido ya ce, "Da wuri haka, tunda na san ba gaskiya kika faɗa ba." Zaro ido ta yi tana kallon shi ya murmushinsa mai kyau ya ce, "Eh, sai ki ce min kawai Aliyu ya tafi da shi." Da mamaki ta ce, "Ya aka yi ka sani?" Yana murmushi har sannan ya ce, "Daga yanayin da fuskar ki ta nuna, kar ki manta aiki na fa." ‘Yar dariya ta yi ta ce, "Kai mai barista." Ya ce, "Tabbas kuwa haka aka yi." Ta ɓoye fuska da tafin hannunta ta ce, "Gobe ai zai dawo insha Allah." Ya ce, "To shi kenan, bari in tafi Amira. Gobe zan dawo mu yi hira sosai don na gaji gaba ɗaya yau." Ta ce, "Ayya, kana komawa gida ka yi wanka ka kwanta don ka samu ɗan sauƙi." Yana murmushi ya ce, "To amaryata." Juya masa baya ta yi ta ce, "Ni dai ba na so." A hankali ya ce, "Za ki so ni ma ai." Buɗe motarsa ya ɗauko leda ya dawo gabanta yana kallon ta ya miƙa mata. "Wannan Shirin na kawowa, amma tun da kin min rowar ganin shi ga shi nan. Ke da sai ku riƙe. Ke da wace ce ma kika ce sunanta?" Khadija ta yi murmushi ta ce, "Sunan mu ɗaya, amma Baby ake ce mata ita." Ya zaro ido ya ce, "Ashe mami ce ita ma?" A hankali Amira ta gyaɗa masa kai ya ce, "To shi kenan, ina gaishe ta. Ki ce tana da babban suna kenan. Na ga suna kama da yayan nata ma." Khadija ta amshi ledar ta ce, "To za ta ji, mun gode sosai." Murya can ƙasa ya ce, "No, ba godiya sweetheart." Sunkuya da kanta ta yi ya ce, "Gobe zan kawo miki IV in case idan kina da waɗanda za ki bawa." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin dear, bari na tafi." Daga haka ya buɗe mazaunin direba ya shiga, ta koma baya tana kallon shi. Sai da ya bas ne ta ɗaga masa hannu ya sakar mata murmushi sannan ya ja motar ya wuce. Juyawa ta yi a hankali ta koma cikin gida. Washegari ƙarfe 10 Baby ta ce za ta koma gida. Duk Khadija ta ji ba daɗi. Babu yanda ba ta yi da ita ta bari sai da yamma ba, ta ce ina, ita lokacin za ta wuce. Khadija ta ce, "To ki kira yayanki ya dawo min da yaro na nima."
Dariya sosai Baby ta yi ta ce, "Sai ka ce ba ki da lambar shi, ke ki kira shi mana." Khadija ta ɗau wayarta ta shiga kiran Aliyu, yana ɗaga ya ce, "Ka dawo min da yaro na tun da wucewa Baby ita ma za ta yi yanzu." Ya ce ko? Ta ce eh mana. Na ce ta bari sai da yamma ta ƙi. Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Aliyu ya yi murmushi a hankali ya ce, "To ba ta wayar." Miƙa ma Baby wayar ta yi, Baby ta amsa tana dariya ta kai kunne ta ce. Ya ce, "Baby, ki bari da yamma." Ta ce, "To yayanmu, an gama." Daga haka ta ba Khadija wayarta. Kashewa Khadija ta yi tana murmushi ta ce, "Me ya ce, Baby?" Ta harare ta ta ce, "Ba don halinki ba zan kai yamma." Sosai Khadija ta ji daɗi ta ce, "Yauwa ko ke fa, kin ga kafin nan barista ya dawo da katin da ya ce sai in baki ki kai wa su Momi." Shiru Baby ta yi tana kallon ta. Khadija ta zaro ido ta ce, "Ko bai yi ba hakan?" A hankali Baby ta ce, "Ke dai ki kai da kanki, hakan zai fi." Khadija ta ce, "To shi kenan. Ko ranar Friday sai Sudais ɗin ya kai ni na kai musu." Baby ta ce, "Khadija, ina son yi miki wata magana, amma Allah ya sa ba zai miki ɓata miki rai ba." Khadija na kallonta ta ce, "Ina ji, Baby." Baby ta kamo hannunta ta yi ƙasa da murya cikin sanyi ta ce, "Khadija, me yasa kika amincewa da yaya Ali ya aure ki? Bayan ya nuna yana son yin hakan. Kin ga akwai wani amfani idan kuka haɗu ku biyu zuwa. Kin ga kenan kun dawo ku uku. Na farko Shirin. Idan yau a ce ya Ali za ki aura, har duniya ta tashi ba lallai ne yaron ya san irin ƙaddarar da ta afka muku ba da yanda aka yi aka same shi, sai in ku kuka faɗa mishi. Ba zai taɓa yin rashin ku ba. Idan wani gidan kika yi aure fa, wallahi komai daren daɗewa wata rana sai ya sani, sai ya san matsayinsa, Khadija. Na biyu, Aliyu ba zai taɓa miki gori a rayuwa ba, idan ma ya yi ya san kansa ya yi wa. Abin kunya kuma a kan shi yake, balle ma wallahi ba zai yi ba don ya san ya cuce ki. Sannan kin ga babu wani matsala da za ki samu gun Momi da mu 'yan uwansa. Anty Khadija ce matsalar ki dama, to tana can har yanzu a asibiti sai karaya. Ya ɗauko warkewa abu yake dawowa baya, ga cikin shege a jikinta har ya fito, don haka ta kanta take yanzu. Kowa ya je sai ta ce ya yafe mata, har masu gadi ma da drivers. To wanda za ki aura fa, Khadija? Na san barista ya san komai a kanki, amma Khadija, ki ƙyale namiji. Wallahi ko ba direct ba wata rana sai ya miki gorin nan, bare ma wanda kika ce yana da mata. Ko cikin ɓacin rai wata rana sai ya jefe ki da baƙar magana irin ta gori ba tare da ƙila ya san ya yi hakan ba. Kawai dai ta dalilin ɓacin rai. Balle a je ga 'yan uwansa da kuma family ɗin shi, sannan uwa uba matarsa. Yanzu duniyan nan da wuya wallahi a riƙe maka sirrinka. Khadija, ki duba wannan zancen nawa please. Ba wai don ina so ki da yayana ba ne, amma kuma hakan shi zai fi ku rufa kanku asiri, ku haɗu ku riƙe sirrinku. Kin ga sai ki ƙara haifo masa wasu kyawawan 'yan biyun. Da zolaya ta ƙare zancen, Khadija da ke kallon ƙofa ta zame hannunta daga nata a hankali ta ce, Khadija har Baby, har yau ina son ki, ina ji da ke har raina saboda kin min halaccin da ba zan taɓa mancewa da ke ba. Please baby, kada ki sa in fara jin haushin ki. In ga ke kamar ba masoyiyata ba ce. Baby, mu bar wannan zancen please, ba na so, kuma kar ki sake min irin shi. A hankali Baby ta ce, "To Allah ya baki haƙuri." Khadija ta ce, "Amin. So baki gaya min level ɗin da kike ba yanzu, kuma yaushe za mu sha naki bikin?" Da murmushi ta ƙare magana tana kallon ta. Bayan la'asar Sudais ya kira Khadija ya ce yana waje. Da ƙyar ta lallaɓa Baby har ta kira Aliyu ya zo ya ɗauke ta. Ta gama shiryawa suka fita waje. Yau ma yana tsaye a jikin motar shi ya fito.
Baby ce ta fara gaishe shi, ya amsa da fara'a ya ce, "Lafiya lau mami na, ashe baki koma ba?" Baby ta ce, "Eh wallahi ina jiran yayana ne." Sudais ya ce, "To shi kenan, ya gidan?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Khadija." Kallon Khadija ya ce, "Ya aka yi madam?" Ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya ummanmu?" Khadija ta ce tana ciki. Juyawa Baby ta yi ta ce, "To sai an jima zan shiga ciki." Ya ce, "To shi kenan, na gode da gaisuwa." Daga haka ta wuce ciki. Sudais ya buɗe mota ya fito da invitation card ya miƙa mata ya ce, "Ga shi to." Amsa ta yi ta ce, "Na gode, ina Amira fa?" Ya ce tana gida. Mota ce ta yi fakin kusa da na Sudais, Khadija ta dinga kallon motar har Aliyu ya fito. Shirin ma ya fito daga ɗaya side ɗin da gudu ya taho ya rungume Sudais ya ce, "Uncle." Sudais ya ɗaga shi sama yana pecking goshinsa ya ce, "Evening son. Daga ina kake?" Ya zaro ido ya ce, "Daga gidan mama nake." Ya ce, "To ya yi kyau." Ƙarasowa Aliyu ya yi gabansa ya miƙa mishi hannu yana murmushi ya masa sallama. Sudais ya ba shi hannu shi ma suka gaisa, sannan ya kalli Khadija ya ce, "Good evening." Ta ce, "Evening, ya su mommy?" Ya ce, "Suna gaishe ki." Kallon Shirem ya ce, "To shiga ciki ka ce baby ta fito, ina jiran ta yanzu." Shirem ya shiga gidan, Aliyu ya yi ma Sudais sallama ya koma motar shi yana kallon su ta ciki. Sudais bai sake cewa komai ba yana jingine da mota har baby ta fito ta iso gun. Khadija tana murmushi ta ce, "Khadija, ni zan koma, ki taya ni wa Umma godiya. Idan kin koma ciki, na gode sosai." Khadija ta ce, "To ni ma na gode baby, ki gaida min da mommy, sai na kawo card ɗin. Zan kirawo ki anjima." Baby ta ce, "To shi kenan." Sallama ta yi masu Sudais ta wuce motar Aliyu ta shiga ya tada motar ya bar layin. Ranar Friday, kamar yadda Khadija ta ce ma Baby, misalin ƙarfe 11 ta shirya ta je gidansu tare da Shirin. Don Sudais ya ce yana da wani case ranar. A hankali ta murɗe ƙofar falon ta ji a buɗe ta shiga. Haɗe da sallama. Ali ne zaune a falon tare da Salim yana operating laptop, ya ɗaga kai yana kallon su. Ta sauke idonta ta ƙaraso cikin falon ta gaida Salim, sannan ta kalli Ali ta ce, "Ina kwana?" Ya zauna da Shirin da ke gaishe shi kusa da shi ya ce, "Lafiya lau, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, mommy fa?" Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Ba ta nan, ki jira za su dawo yanzu." Ta ce, "Baby fa?" Ya ce tare suka fita. Ta ce, "To bari in baka saƙo ka ba mommy." Ta buɗe jakarta ta fito da IV ɗin tana kallon shi ta miƙa masa. Karɓa ya idanuwansa a kan content ɗin invitation card ɗin. A hankali ya ɗago yana kallon ta, ko ƙiftawa babu, bata sake yarda ta kalle shi ba ta ce, "Don Allah ka taimaka ka bata." Daga haka ta sako da Shirim da ke zaune kusa da shi ta juya ta fita daga falon. Yana ce mata shi ta bar shi a gidan. Ganin yadda Aliyu ya still wajen, Salim ya karɓi card ɗin don ganin menene a ciki. Gida Khadija ta koma tana taima Shirim da ke mata kukan bata bar shi a gidan ba faɗa. Tana sauka kan Napep ɗin ne ta ce, "Don uwarka ba sai ka koma ba tun da gidan dangin uwarka ne can ɗin." Ta buɗe jaka ta ba mai Napep kuɗin shi ta wuce cikin abinta. Ya bi ta yana kuka kamar zai tsaga gidan. Ta fi sakan 10 tana kallon takalman da ke bakin ƙofar falon, can ta buɗe ƙofar ta shiga a hankali. Khalil ta gani zaune a falon Umma, shi ma yana zaune. Ta wani haɗe rai ba ta sake kallon falon ba za ta wuce ɗaki Umma ta ce, "Khadija." Tsayawa ta yi ta ƙi juyowa, jin Umma ba ta ce komai ba ta juyo a hankali ta ce, "Na'am Umma." Haɗa ido suka yi da shi ta sauke idonta ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Tana kallon Umma ta ce, "Mun dawo Umma, ba mu same ta ba ma." Umma na kallon Shirim da ya maƙale a bakin ƙofa yana kuka ta ce, "Shi kuma me ya same shi?" A rara ta ɓalla masa ta ce, "Au kuka kake min har yanzu ko? To sai ka koma gidan ai." A hankali ya ce, "Ai ban san hanya ba." Umma ta ce, "Me yasa baki bar shi ba?" Ta ce, "Momi ba fata nan."
Baby ma kuma ba ta nan, to ina yake son in bar shi? Yana kallon ya ce, "Wajen uncle ɗina mana." Khalil ya juya yana kallon shi ya ce, "Zo nan kaji." Sai a sannan Shirim ya gan shi ya taho gun shi da sauri ya ce, "Uncle, yaushe ka zo?" Khalil ya zauna da shi gefensa ya ce, "Yau na zo." Murmushi ya ce, "Uncle, kun zo da antina?" Khalil ya shafa kan shi ya ce, "Sure." Taɓe baki Khadija ta yi ta juya ta wuce ɗaki abinta. Tana zaune a gefen gado tana danna wayarta. Umma ta shigo ɗakin ta zauna gefen gadon ita ma. A hankali ta ce, "Ashe abin da ya faru kenan, Khadija." Kasa kallonta Khadija ta yi, lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Sai a sannan ta dinga jin zafin maganganun da Jawahir ta yi mata. Maganganun suka dinga dawo mata sabo. Umma ta ce, "Ni ban ce ki yi kuka ba, ki share idonki. Ki je ki same shi ki ji abin da zai gaya miki." Cikin rawar murya ta ce, "Ni ba zan je ba, Umma." Umma ta ce, "Ban isa da ke ba kenan." Goge idonta ta dinga yi a hankali ta miƙe ta ɗau gyalenta ta fita. Tunda ta fito yake kallon ta har ta ƙaraso ta zauna kujera ba tare da ta yadda ta kalle shi ba. A hankali ya ce, "Khadija." Sai a sannan ne ta ɗaga kai tana kallon shi. Kallon direction ɗin ɗakin ya yi kafin ya kalli Shirim ya ce, "Je ka ɗauko min wayar anti a ɗaki." Yaron na wucewa ya miƙe ya dawo gefenta ya zauna, ta ɗan matsa ta ɗauke kai. A hankali yana kallon ta ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, Khadija, ni kaina ban ji daɗi da abin ya faru ba. Don Allah ki yafe wa Jawahir ko don." Katse shi ta yi ta ce, "To ni na ce na riƙe ta ne a rai? Don ba ta yi min komai ba." Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, Khadija." Ta ce, "Wallahi na yi, kuma komai ya wuce a wajena, ita ma zan same ta domin idan na mata wani abun ta yafe min." Shiru ya yi bai iya ya ce komai ba. Miƙewa ta yi zai riƙo ta, ta yi saurin barin wajen tana hararar shi ta ce, "Me haka?" Kallonta kawai yake, ta taɓe baki ta ce, "Ina zuwa." Daga haka ta wuce ciki. Sai ga ta ta fito da kati ta iso kusa da shi ta miƙa mishi. Bai karɓa ba ya ce, "Meye wannan?" Ta ce, "Ka amsa ka duba mana." Da kamar ba zai karɓa ba sai kuma ya karɓa yana kallon katin, a hankali ya ɗago kai yana kallon ta. Ta rungume hannuwanta ta ce, "Za ka samu zuwa kuwa duk da ba ka gayyace ni naka ba?" Ya sauke idon shi bayan 'yan sakanni ya ce, "Saboda me?" Ta koma ta zauna a hankali ta ce, "To na gode." Jujjuya card ɗin kawai ya yi bai ce komai ba. Can ya ɗago yana kallon ta cikin sanyin murya ya ce, "Farin cikinki shi ne nawa, Khadija. Tunda hakan zai haifar miki da farin ciki, to ni na ma fi ki, ina miki fatan alkhairi a rayuwa. Allah ya kai mu lokacin ya sa a yi a sa'a." Kasa cewa komai ta yi tana kallon shi ya ce, "Amma dai ina farin ciki. Amma nan ba da daɗewa ba zan miki abin da zai sa ki farin ciki na har abada insha Allah." Daga haka ya miƙe ya ce, "Ki ce ma Umma na tafi." Har ya nufi ƙofa ya fita ba ta samu bakin magana ba. Ta sauke idonta a hankali ta ji zuciyarta na mata rauni. Tun ana biki saura kwana 6 Umma da Nani suka fara shirye-shirye ba ji ba gani. Da kanta ta kai ma kawun Khadija katin bikin kusan guda 20 ta tafi da shi domin ya ba sauran 'yan uwansu can. Ba ta tsaya ta saurare shi ba balle matan shi da yanzu suka zama abubuwan tausayi don miji ba shi da shi. Ga 'ya'yansu duk aure ya mutu ana zaune a gida. Duk da baƙaƙen maganganun da suka dinga jifanta da shi, ita dai ba ta tanka musu ba ta fita. Wai don ma ba su san da ƙaddarar da ta afka ma Khadija ba kenan. Wannan gidan su Sadiq ta shiga ta ba mahaifiyarsa katin bikin sannan ta juyo zuwa Kano. Tunda bikin ya gabato kullum sai Baby ta zo gidan ƙawarta. Ganin da gaske dai Khadija ba ta da ƙawaye kamar yadda ta ce, Tare suke shirin komai da zuwa kasuwa, babu wanda bai yaba kayan lefen da Sudais ya haɗa mata ba. Abin dai ba a cewa komai, ya kashe mata kuɗi ba na wasa ba. Umma ta zuba kuɗi mai yawa ta sa aka fara gyara Khadija. Zuwa yanzu kam Khadija ta fara zama wata shiru-shiru har da wata rama da ta yi. Hakan bai wani damu Umma ba, sanin kowace amarya tana fuskantar irin wannan lamari. Tunda bikin ya ƙarato, Sudais bai wani cika zuwa ba, sai dai su yi waya. Hakan ya sa hankalin Khadija ya kwanta. Don ko ya zo ba ta jin ma za ta iya fita wajen shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Nur Alhayat, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.